Kwan kwan kwan.
Uwa, ina mana fatan alkhairi. A masoya wannan tafiya ta Yahaya Bello, ko kuma in ce hadiman Yahaya Bello, ina muku fatan alkhairi kuma ina muku barkan ku da aiki. Yau ne ranar Asabar, a mutanenmu a masu yada manufa ko kuma masu yada da'awa ta tafiya Yahaya Bello suka yi gangami don zuwa garin Zaria don yada manufar wannan dan takara, wato da Yahaya Bello Adoza kenan. A masu kallo, abin da nake so ku sani shine wannan dan takara fa mutum ne wanda yake ya kamata a goya mashi baya, domin idan kuka tsaya da kyau kuka kalli al'amarin Yahaya Bello, gaskiya mutum ne wanda yake ya kamata a goya mashi baya. Kuma sannan Najeriya nan ba ta buƙatar dattawa waɗanda kwakwalwarsu toshe. Najeriya nan tana buƙatar saurayi ko kuma in ce matashi wanda yake da jini a jika. Sannan kuma wallahi wannan gwamna, har da rantsuwa ta, wannan gwamna na Kogi State, wato Yahaya Bello Adoza ba, mutumi ne wanda yake mai yaƙi da tsaro. Kuma a lokacin da aka yi corona, mutumin nan shi kaɗai ne a Najeriya wanda bai yadda an yi amfani da damar shi ba an cuci mutanen garinsu. To idan har mun tabbatar wannan mutum yana da irin wannan quality, me zai hana ba za mu tashi tsaye mata da maza ba mu yi gangami mu yaɗa manufan shi, domin Allah Ubangiji ya bashi nasara ya ga kan kujera don ya dawo mana da Najeriya a halin da ta tsinci kanta? To masu kallon mu, idan kuka kalli wannan hoton bidiyo, za ku ga mutanenmu ne masu yada manufar Yahaya Bello da chairman na Kaduna State, wato Abdullahi Abbas, suka yi gangami. Idan kuka bi hoton a hankali, za ku ga yadda suka yi gangami zuwa birnin Zaria. To Ubangiji Allah ya sa yadda suka je lafiya, Allah ya ka ce mene?
Insha Allah. Ya da da'awa za mu je na YPN insha Allah.
To enter, enter.
A sana ka a sama.
To Allah ya sa a dawo lafiya.
Makara.
Yahaya Bello.
Dogaro da Allah karara.
Yahaya Bello.
Dan Bello, sannu jirgin nasara.
Yahaya.